Kuma ba laifin tsaye ba na zaune.
Ba abin kawai rashin mutunci ne. Ba wani abin da ta yi wallahi.
Ne. Wannan ai shashanci ne.
Ta mai da mutane shashasha.
Kuma duk nasihar da za ka yi kayi?
Ai duk ni ba ma ta sararin magana ta yanzu.
A duk abin da ka faɗa ba za ta ji ba, ita kawai a saki wannan. Saboda ga akuya a sake ta saka ka kawai ta tafi.
Ita mara gata. Ita kuma mai gata.
To ba haka za a yi ba. Kana ji da kyau?
Eh.
Abin da za ka yi yanzu, idan ka tashi daga nan, ka tafi wajen babanka Alhaji Shehu, ka ce masa da shi da mai ɗakinsa.
To.
In kun taho, ka biyo gidanka da mai ɗakin naka ita Aishar da ita Fatin.
To. To.
Ku taho gaba ɗaya ku zo nan ina neman. Ni na warware matsalar ma ga inda matsalar ta ɓulla.
To shikenan ba matsala.
Abin da za ka yi min kenan, amma ina zuwa. Eh, Halima. Eh, zo, yaki. Zauna.
Yaushe ka zo?
Zauna. Yanzu ya shigo.
Sannu ina ya gida?
Yanzu ya shigo eh.
Yanzu ya shigo.
Na lafiya kalau wallahi, ya gida?
Ya gidan naka? Kuna lafiya?
Lafiya kalau.
Kina ji na?
Ina jin.
Aisha tana ta rigima, tana ta hayaniya.
Tana zagin sa.
A'a, ni ban yi zancen dura ashar ba haka, kawai ba zagin sa tai ba. Tana ta rigima. Sai an saki Fati, Fati a sake ta.
Ta ne masa masifa. Ya an sake ta.
A'a, ba ita ba, Fati.
Fati.
Eh, za a sake ta.
To me amfanin ta malam ta tafi kawai.
Saboda me ke haka ake yi a garin ku, saboda ke baki da hankali?
To me za ta zauna ta yi?
Ina din?
Ta tafi gidan ba ta da amfani zauna.
Kawai a sake ta kamar akuya, saka kawai ta tafi.
Ita wancan ba wace bace ba kai ka take ta na ce ma.
Ba za a sake ke nace ba za a sake ta ba.
Ta tafi kai ka take ta na ce maka.
Ba za a sake ta ba wallahi. Kai karfa kai ba sakin ta za ka yi ba. Abin da nace maka shi za ka yi, ka je ka taho min da duk wanda nace ka taho da shi. Ka ce kowa ya zo ina neman sa. Me amfanin kiran naki ma?
To ita wannan ƴan uwarta ce wancan me amfanin ta ta tafi.
Saboda wannan bare ce shi kenan bare ce a sake ta ta tafi.
Ita ba haihuwa ta ba sai ta tafi kawai. Ba ya ce mana me amfanin.
To ba za a sake ta ba. Ke ban sake ki ba? Abin da kike min na saki ne da tuni ban sake ki ba?
Wallahi sai ya sake ta zai dawo ya same ni ba ka nan.
Sai ki ce ya sake ta? To ke ki je ki sake ta man da kanki. Tunda ke auren igiyar a hannunki take. Kada ka mati sarkin sallah ki je ki sake ta ke tunda ke kike aurenta. Kaga daura ɗaukar gabaran magaji da nishi dan Allah. Kai! Bayan addu'a da aka yi, kowa a cikinku ya san makasudin wannan zama namu. Duk kuma zaman gaba ɗaya ba akan kowa ba ne, akan ke Aisha ne. Yaushe ne za a ce mace a cikin gidan mijinta tana ɗaga wa mijinta hankali ta ga daidai? Ai ba zai yiwu ba. Duk matar da take ɗaga wa mijinta hankali, Aisha, mala'ikun Allah suna tsine mata, annabawan Allah suna tsine mata, kuma Allah yana fushi da ke.
Ranar lahira kuma lawakiri zai sa ƙarfe a wuta, lawakiri ya zafi gau ya turmutsa mata.
Ina jin ka. Wala kiri ake. Kin ji? Kuma duk da wannan ke baki ga abin da kike yi ba, sake afkawa dawa kike yi.
Kuma ni abin da yake ban mamaki, ke ce fa aka zo aka ban labari aka ce kin kafi sai ya yi miki kishiya,
Da kanta, da kanta.
kuma ya ɗauko yarinya ‘yar mutunci, ke kuma take nuna shi.
Tana mata wallahi in kaga yadda yarinyar nan take mata biyayya, kai ka ce uwata ce da ta haife ta. Ko me da take so haka za ta yi mata salin alin ta zo ta gaishe ta, ba haka ke gaya min ba?
Gaskiya ne.
A'a. Kuma duk da wannan ke baki gode wa Allah ba? Haba Aisha, so ke tsinuwa Allah ta tabbata a kanki?
A'a,
Da ke nake ina magana kina ji.
mu ba tama
Ku yi haƙuri Abba. Sharrin sheɗan ne, amma Allah yadda ba za a ƙara samuna da irin wannan matsala ba, ku yafe mu.
Saboda haka kar in sake jin irin wannan.
yanzu dai yawwa.
Kar in ƙara jin irin wannan. Ga iyayenki ki nemi afuwarsu su yafe miki.
Inna, ku yafe mun Umma.
Ita ma yar uwarki ki nemi afuwar.
Fati, ki yafe mun. Ba komai. Sharrin sheɗan.
Sannan ga mijinki shine a hagu. Dole ki nemi afuwarsa ya yafe miki.
Yaya, kai haƙuri ka yafe mun.
Ba matsala baba, na yafe mata. Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Yau
Alhamdulillah, Allah maka albarka.
Sharrin sheɗan ne.
da kanki kin gane abin da kika yi ba daidai ba ne. To gaba ɗaya mu ma mun yafe miki ɓata mana rai da kika yi. Iyayenki mata ga su.
Sun yafe miki, kai ma mijinta ka yafe mata.
Shi ne fa na farko ma.
Saboda
Dan mun yafe mata nan in ya ce bi yafi ba.
Wallahi ba ta yafe ba.
To aljanna ya rufe Sai ta je an ce je ki aljanna sai a ce dawo.
Ya dode wallahi. Ba shiga.
Allah ya kiyaye mu da je ku dawo.
Amin. Amin, amin, amin saboda annabi.
Ka je lahira a ce ka dawo. Ka shiga ka nufi aljanna a ce ka dawo.
Fati.
Allah maka albarka.
Do Allah ke ma Fati. Kin ga dai yanzu tsaya.
Samarin samarin aljanna.
Shehu. Shehu.
Na'am.
Ita wannan yarinya yanzu ai ta zama yar gida. Uwa ɗaya uba ɗaya za ku ɗauka kuna tare da ita. Wannan mijinku ne, in kuka ɓata masa to aljanna kuka hana kanku. Ka haɗa kan matanka ku zauna lafiya. Duk abin da ake yi a rayuwa zaman lafiya ya fi komai.
Gaskiya.
Tashin hankalin duk da kaga ana yi a duniya, da za a zauna lafiya sai a zauna ƙalau, hankalin kowa ya kwanta.
Gaskiya.
Don Allah ka yafe mata baki ɗaya abin da ta yi maka.
Ba matsala baba, Allah ya yafe mana gaba.
Yawwa, yawwa.
Maka albarka.
To bayan wannan, Shehu, sai mu haɗu mu yi addu'a.
Na'am. Ƙwarai.
Abin nan da aka zauna aka yi, to Allah kiyaye gaba.
Asalin daɗi dacewa, gefen daɗi ƙarewa,
Salati 10 ga
daɗi
Fatiha.
Allah ma gudan. Salam. Ah, Laliya. Ke ce a gidan nan biyar kenan.
Wannan Aisha, ga kaya nan kala kala. Na kawo har da kalarki.
Har daga wannan safiya hakkin fito daga gida kina talla.
Dan duddubi ki ga.
Kin kyauta.
Dubi ki gani.
Ikon Allah ga dai ga zanuwa. Ga mayafai.
Can maƙotanku na shiga gidan.
Sai dai ni gaskiya wanda kuɗi yau.
Can wani gida na shiga maƙotanku. To kishiyar ta fita yi mata asiri. Ta fita ta bar gidan.
To, asiri.
Ta yi mata asiri ta fita tsirara. Tsirara. Eh. Kira ki ga miki magana ba ki ci.
Kishi ce ta mata asiri ta haukace.
Ba dai kowa ke gani ko.
Ta haukace.
A'a. Ke kika ɗauki kishiyar ƴar uwa kuma ka ɗauki kishiyar abokiyar zama, to kishiya ba abokiyar zama ba ce.
Tsirara. Wata inna lillahi wa inna ilaihi. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
A'a. Zancen da ake gaya miki ne, kin san me? Ki san yadda zaki yi. Ki san yadda zaki yi. Ina bai sakin tawo mijinki hankali, ba zancen ta da hankali. Akwai gidan boka, yanki take zai miki aiki kamar yankan wuka. Shikenan za ka ba yanki take na miki aiki shikenan.
Za ta fita sadaf. Masaniyar gidan malamai ne.
Babu mu wanda zai san an yi wani abu sani ba.
Ba wanda ya sani.
A'a.
Ba za dai a ce ni wace.
Zancen kike so.
Ta.
A'a. Ke dai ki shirya.
Da ya shigo zai sake ta tai waje.
In Allah ya yarda.
To amma kin san matsalar ni yar gidan malamai ne yanzu a ganin zuwa gumti.
To ai kin san shi kuma boka dan gidan aljanu ne. Ki shirya, ki shirya kawai.
To yanzu kin ga yanzu abin da za a yi mama. Ba zai yi mu tafiya yanzu ba, tsaya dallaliya. Ke matsala ta da ke gaggawa. Gobe mu haɗa ke a bayan gidan malamin almajirai. Na unguwanmu zan ce zan je gida. Da na je shiga gida sai in yi kwana.
A'a. To ya za mu tafi na kuɗin?
Yanzu abin da za a yi wurin ɗauko sarƙata.
To.
Na ɗauko sarƙata sai.
To ɗauko saka i gaggawa, i gaggawa ina ce da gidan naki.
Abin sadaka.
Ɗanɗano ba sa faɗa da harshe, arziki yana gurin mai rabo sai godewa.
Kin ga karɓi wannan.
Kai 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 tamfatsi.
Karɓi wannan kuma su a haɗe yake na aure na ne.
Eh.
Tun aure na ne.
Amma to kin san ba za su yi daraja ba.
A siyar da su.
Inda kin zama zan kunce.
Sun fiyan buƙata a ji a siyar.
To shi kenan.
Gobe sai mu haɗu da ke a bayan gidan malam.
To kawo sauran mana za mu samu kuɗin mota.
A'a ba su ba.
Kawo za mu samu aina ko na mashin za mu samu.
Haba dillaliya ɗan banni da su mana.
Ko na mashin ma samu.
Yanzu abin da za a yi. Tashi to siye.
To da ina ga min ya yake so a yi a haɗu.
Nan bayan gidan malam za mu haɗu.
To ƙaryar ya zaki ki ƙaryan ji ƙarya ko za ta hau.
Saboda magana kada zan ce zan tafi gidan mu, sai doshi hanya ina zuwa gidanmu bayan gidanmu wannan gidan malamin mai almajirai.
To sassafe zan fito kiran farko.
Aha ba mama yana kaiwa 11.
To ngaya salatu zan fito zan zo gun tsaya.
Ki haƙuri ki fito ƙarfe 10.
To Allah ya kai mu.
Bye bye. Hauka ba zai yiwu ba. Ina ba zai yiwu ba.
Dai kun taki sa'a.
Boka, wannan ƙawata ce na kawo, za a taimaka mata, kishiyarta take so ta fita ta bar gidanta.
Amshi da miki. Karba. Wannan magani in kika koma gida, ki ɗebi ruwa a bokiti. Ki ɗebi wannan maganin ki zuba a ciki. Ki kai wanka, ki kira sunanta sau uku. Sau uku. In ta amsa ɗaya, za ta zama akuya, za ta shiga gari. In ba ta amsa ba zai da kanki. Yaya?
Ba komai boka, ba komai. Allah ya boka. Mun gode, mun gode.
Daga gida nake, wanka na je na yi, canja kaya ne a gida.
Na cuci kaina. Na shiga uku, na cuci kaina.
Anti, lafiya? La ilaha illallah Muhammadu.
Me yake faruwa ne?
Na cuci kaina.
Anti, lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace ina zuwa, bari in kira su malam.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Inna lillahi.
A'a. Aisha? Aisha ce wannan?
Gashi gashi kuwa?
Ke?
Ba fa zai yiwu ba, wannan kukan munafunci kike yi. Idan za ki dawo da ita mutum, ki dawo da ita, in ba haka ba in ruburbuɗe ki a yi biyu.
Inna lillahi wa inna.
In gaya miki, dan ba zan taɓa yadda ba. Duk munafuncin ki ne, munafuncin ki ne.
A'a.
Dan haka ki dawo da ita mutum ko kuma in dake ki a yi biyu.
A'a. A to ke da ki ji. A?
Ha?
Eh?
Wai Aisha ce ta dawo ne.
Ita ce.
Ita ce ta zama akuya.
Eh.
Wallahi ba karama babban munafuka ba ce.
A?
Kai ku tsaya, ku tsaya, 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 tsaya.
Wallahi ita ce munafuka.
Inna.
Eh?
Ba laifinta ba ne, laifina ne.
Eh?
Abin da na shuka ne ya dawo kaina.
Wa iyazu billahi.
Ni na nemi dillaliya da ta raka ni gurin boka, ta kuma raka ni gurin boka akan idan na mata kira uku, in dai har ta ansa za ta zama akuya, idan kuma ya cika uku bata ansa ba, to ni zan koma akuya.
To ki
Ke kika koma gashi nan.
kashe ki
Kin sa yarinyar mutane a gaba kin zuba mata bala'i.
kashe ki kuma akuya.
Kin hauta da masifa.
Ai ban sani ba. Aisha, me yasa kika yi haka?
Ke?
Wannan ita ce babban
Aisha, me yasa
A'a,
munafuka
kika yi haka?
a'a, a'a.
mala, wallahi munafuka ce.
Tsaya, wannan ba ruwanta.
Ita ce babban munafuka.
A'a, ba ruwanta dillaliya.
Aisha da Laliya
Eh, eh, suka je wajen boka, boka.
suka je wajen boka.
Boka, eh, a cuci wannan. Sai abin ya koma kanta.
To zo mu je, ki daina kuka, zo mu je gidan, wallahi sai ta kuma je ta.
A'a, kar ku ki mata ku to da ita a hankali don Allah, kar ku mata abin da za ta firgita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shehu, kaga yarinya zahiran ta zama akuya. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi.
Ye? To. Ko? A shikenan. Ga shi kin nan akuya. Ki je ina? Kina fita kika yi karo da An taure guda shida ko bakwai an shiga uku.
Mero! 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 To, lokaci yayi. Wannan wulaƙancin da kike min Allah ya kawo ƙarshen sa. Kuma wallahi tallahi ni babu ruwana. Ba za a yi ki je ki janyo jarfa, ki je ki ɗauki ƴar mutane ki mai da ita akuya, sannan a tare ni a hanya a can matata ta mai da ƴar wata akuya. Sai ina ciki.
Mai gida, sassa baka bari ko bayan gida ka shiga ka tashe ni.
Bayan gari za ki je, ba bayan gida ba.
Kuma yarinyar nan fa ita ta sanin kai da gumbo kana ba ra'ayina ba ne, ra'ayinta ne.
Wani shege ne ya gano inda bokan yake?
Ita fa ta neman kai ta Abuja mata ta.
Duk mai zuwa gurin boka tsinanne ne. Allah.
Mai gida.
To ni da magana ta zo ƙarshe ni da ke. Tsakanina da ke babu wani kumbiya kumbiya, ba ɓoye ɓoye. Daman azalci. In Allah ya jarabe ka da masifa sai ka runguma. Saboda haka ni na ya wuce, ni ma ya wuce tsakanina da ke, kawai na sake ki saki uku.
To ba ya wuce ba. Eh bi haba mai gida, haba mai gida, ina za ni ba nake ciyar da kai ba abinci.
Tattara ina ki ina ki ki bar min gida. Na dai faɗa miki. Ni kike ci da ni ko? To daga yau in kika bar gidan mu rufa asiri?
Dan Allah, dan Allah, dan Annabi karfa ba asiri. Dan Allah kai haƙuri.
Ni kina rufa min asiri? Kuma mutanen da muka zo to su wa kai a ku shigo, ku shigo, ku zo ku tafi da ita wallahi ni ba ruwana ba.
Mai gida, ya za ka kai mun haka? Ya za ka yi ka sake? Wa zai auren ka saka? Wayo na shiga ina lillahi wa inna ilaihi. Ba
Mahaukaciyar banza, mahaukaciyar obi. Zo ki tattare naki naki ki bar wannan gurin.
Dan Allah kai haƙuri.
Ga matsala lallai za ta iya faruwa.
Eh, da kyau, ai ka burge na, haka ake yi dama.
Kawai sai na yanke. Baba akuya.
Gaba akuya.
Eh, ina jin ka. Wato da na san matsala za ta faru a wajen kawai sai na sha kwana.
Mai farin keken nan ne baba akuya.
Eh,
Mai farin keken nan shi ne baba
Lafiya dai?
to ya aka yi,
akuya.
Lafiya dai?
to ya aka yi?
Lafiya dai?
Baban akuya.
Lafiya dai?
Aka me to?
Kuma
Lafiya dai?
na ce mai farin keken nan ne yake nan baba akuya.
Mene maka zaka? Mene maka to zaka abin?
Kuma dai dan me dan yarinya.
A? To mene maka zaka fara?
Ni za ka zo ka ce ni mai
Eh, kuka abun kunya.
Baba akuya.
Baba akuya.
mai farin keken nan ne mai farin akuya.
Eh, mun ji.
Ginin na ya sha
Aikin banza, aikin wofi.
Mun ji, mun yadda, mun yadda, mun yadda.
Aikin banza, aikin wofi.
Ko kuka yi abun kunya.
Baba akuya.
Baba akuya. Allah wallahi. Allah ya abun kunya. Allah wallahi.
Abin da ya dace yanzu hijabi zan siya irin na matan nan, irin na Masar, billahi lazi. Ban kai kiran kasa ya zo an
Yawwa.
inda za a yi
Baba akuya!
bari. Baka ji abin da ya ce ba ne? Baka ji abin da ya ce ba ne? Baka ji abin da ya ce ba ne?
To,
Hankali wa dan dan mara mutunci.
yau, yau da Allah ka rabu da ka rabu da yara ne.
Ya ke dan yarinya. Ka ji dan mara mutunci. Baka ji abin da ya ce ba ne ka.
Lafa. Tsaya to tsaya tsaya.
To mu je mu je mu je mu je ke. Mu je mana ke.
Ki ja mana.
Tsaya mana sai tsaya.
Zo ki ja ta munafuka. Ba ke kika kata ba?
Mu je.
Ki zo ki riƙe ta. Sai ki riƙe ta ni sai riƙe Shehu. Allah sai ki riƙe ta. Ba za ki riƙe ta ba?
Baba, wani ya ɗauke ta mana.
Ja ta. To Shehu mu je ni sai riƙe.
To ba matsala. Eh. Ka shirya ko?
Eh, mu je mu je.
To.
Ki tsaya da mu.
Tsaya dan Shehu tsaya. Mu je. Zo a hankali. Zo a hankali. Mu je. Yarinyar da kwakwa na zama bata taɓa tsallakawa ba.
Ta ni ba laifi na ba ne.
Mu je mu je mu je mu je.
To ita Aisha ne ai ta ki tafiya.
Fara hawa ba na nan fara hawa tukuna.
Hau yanzu na hawa za a sake yi kuma?
Fara hawa.
Duk kukan nan ba zai kai ki ba. Kukan nan ba zai kai.
Yanzu na sama kuma za a sake hawa? Nan gurin?
To mu je.
Ke amma ke baki da imani wallahi Allah ya riƙe nan baki da imani.
Mu je. Ungwana ungwana mana.
Ko ki ja?
Da ba a ce ki ɗauke ta ba ma?
Ai shi ɗin.
Ɗauki munafukar Allah ta'ala.
Dan babu a ce ki taɓe ta ba.
Yanzu ta kuce gida ku shigo wannan dokar daji.
To mu je mu je ja. Ja ta mu je.
Munafuka.
Ja! Yawa te. Au, wani saman za a sake hawa?
Mu je mu je mu je. Da kun hawa ne? Amma dai ke dai Allah ya tsine miki albarka daidai gwargwado.
Ko kai tsinanniyan mace wallahi wannan mace. A?
Mu je mu je mu je mu je.
Munafuka. Ko wannan wahalar da ke wahalar
Da ki bar cikin
Mu je.
Wahalar mu ne kika yi daga ke sai mun baki da
gari cikin mutane wannan
Mu je.
Allah.
dokar dajin haka za ki kawo mutane?
Mu je.
A ina kuka a ina.
Waye kuma?
Ke?
In ga mana.
Wannan kukan kibibiyar daga ina nake jin sa?
Tsoro ba ta ji ta.
Ina Haruna?
To ja.
Kana jin abin da nake ji?
A yi addu'a kawai.
Mu je mu je.
To.
Shiga da bismillah.
Wannan biri ne ko biri ne ko ko kibibiya ko jemage.
Kamar dai kibibiya haka nake. Haka dai nake ji.
Mu je mana zo ka shige mu je.
To.
Shige mu je.
Wa.
Eh? Ba kai ne buzu ba?
Baba, ku je ba abin da zai faru.
Haba Shehu.
Eh?
Malam shige dan Allah ka shige mu je mana, menene haka?
Me abin tsoro a nan? Ka riƙe ayar Allah ka shiga duk inda kake so ka shiga.
Wani a hannun suke gara a hannun ya kashe.
A hau. Duk inda za ka shiga ka gaya Allah.
To mu je ke.
Baba ka yi a hankali fa kawo.
Mu je.
Dan ki dai ki taho a hankali. Ki taho a hankali taho.
To zo mu tafi.
A mu je mu A'a, mu je baba.
A ni zan jira ku a nan in kun gama.
A'a
Ko in kun gama ma.
baba, mu je mu je. Ni ya kamata tsaya nan.
Yau, yau, taho mana ga Allah.
Na'am.
Mu duk abin da ya same muka tarar a nan cinye mu yayi?
Mu je baba, mu je.
Gwaggon buri ce ko
Babu ɗaya,
Mu je baba.
ka hango komai ba.
ba komai taho Shehu, taho.
To kai za mu shari'a da kai. Me ne hankali ne?
Ah, wayan nan da na aka ɗauko maka.
Ɗakin uwarka zan shiga kake haka ne? Eh?
Ya haƙuri baba.
Masallaci ne ko kuma ɗakin uwarka?
Ya haƙuri.
Ha? Qadiran wa maridan wa aliman wa hayy.
Wai ina bokan yake?
Yana ciki yana cikin.
To ki masa magana mana. Ban gane ba. Bawan Allah. Kai, ka san wannan matar? To wannan da ka mai da ita mutum ka da mace kamar da ita mutum.
Da ita kuka zo?
Ne muka zo.
Da ita muka zo.
Aisha?
Au, ka ma san sunanta ita.
Tallafa mana. Tallafa mana. Tallafa mana.
Eh, a dawo mana da ita, bai ta dawo mutum dan Allah.
Me kuke so a yi? Ai da mun na gaya musu.
Yawa.
In dai an samu saɓani, to ita ta koma akuya.
To ga shi dai abin da ya faru. A dawo mana da ita. A yi haƙuri. Ku wuce ganin ba mu wuce ganin ku ba.
To zuwa muka yi, ya aka yi kamar da ita akuya? Dan me aka mai da ita akuya?
Wallahi sai ka mai da ita akuya.
A'a, ke, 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 da Allah ku rabu da ke, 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 ke.
Wallahi. Wallahi sai ya mai da ita akuya mugu, wallahi ka mai da ita akuya ba zan yadda ba.
Da Allah ku ƙyale ta, ku ƙyale ta, ku ƙyale ta.
Da me kuka zo?
Da baiwa Allah nan ce wata ta koma akuya muke san a tallafa mana.
Kai ne za ka yi masa bayani ko ita?
Ki mata bayani.
Ke, bari mana.
Gara ku wata mu take ta.
A'a, ba za ku zama mana masifa ba.
Zan yi amma dan kai.
Madalla.
Ba za ka yi dan Allah ba sai dai shi?
A'a,
Na ce ba za ka yi dan Allah ba sai dai shi?
dan fani za a yi, dan fani za a yi, dan fani za a yi.
Dan kai? Ba zai dan Allah ba?
Zan rufe dajin nan yanzu.
Dan Allah ka ƙone.
A'a.
In baka ƙone shi ba baka ƙauna Allah.
Zan sa ku a duhu.
Dan Allah ka tusa ma a kura tandu.
Kaga.
Malam ka bari.
Kana yadda duba zuwa yadda duk gurin wa ya yadda da shi?
Wallahi munafuka ce.
Karbi da zancen banza da kowa ka kama Allah kaji.
Kaga, kaka Shehu ya ci arziki kai.
Ba ka haƙuri.
Ba komai, ku je.
Haƙuri madalla.
Kaga Shehu, ka rabu da wannan yarinya, ka rabu da shi, ka kama Allah ɗaya. Mu da muka gaji karatu Qur'ani babu abin da bai mana ba. Wallahi tallahi, wallahi ba zan dakata wannan.
Kar ka jawo mana mu bar, kar ka jawo mana mu bar gurin da za a cece a taimake mu, ka kai mu inda ba za mu yi abu
Abin da za a yi, mu mai da ita gida, karatu muka gada, za mu gaya wa Allah, za mu karanta Qur'ani, kuma Allah zai mana abin da muke so albarkacin Annabi. Kada Allah gafara, zancen banza, zancen wafi. Mu tafi da Allah, zo mu tafi. Ina Haruna?
Kan baba, yanzu ya zami?
Wannan dai matar ka ce aka mai da ita akuya ko? To ku ɗauke ta mu koma gida, babu abin da ya gagara Allah.
da.
Mu da muka san Qur'ani, muka san ayoyin cikin Qur'ani.
Wallahi malam ita ma sai ta.